Za a ji fadar gwamnatin Rasha na cewa shugaban ƙungiyar sojojin haya na Wagner, Yevgeny Prigozhin, zai tafi Belarus ba tare da ya fuskanci tuhuma ba. Al'ummar Saliyo na dakon sakamakon zaɓen gama gari bayan yaƙin neman zaɓe mai cike da tashin hankali. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta bayyana yadda ake samun rukunin ƙananan yara da ke ta'ammali da ƙwayoyi a jihar Kano.
Mun samu har da ƙananan yara wanda za ka samu shekarunsu har ya fi ƙasa zuwa wajen shekara 13, 14, mun same su da dama a cikin irin wannan. Su ne waɗanda muka je muka yi kamar wuraren da ake shi kuma daba-daba ce wadda ake sha.
A jamhuriyar Nijar, mahukunta sun yi ƙarin haske kan halin da alhazansu ke ciki bayan kammala kwashe dukkanin maniyyatan ƙasar da yanzu haka suka isa Saudiya domin sauke farali.
Duk 'yan haji na bana sun shigo kasan Arabia Saudit. Mu abin ka lura da shi shine wanda dai watakin da aka ba mu na 15,891 duk mun same su. Amma akwai wanda ba su samu visa ba, suna zaman jira.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Mayakan Wagner sun soma janyewa suna komawa barakokinsu bayan fasa tawayen da suka shirya wa gwamnati da sojojin Rasha. Shugaban mayaƙan Yevgeny Prigozhin ya an hango shi yana ficewa daga Rostov a daren jiya da mayakansa suka ƙwace ikonsa a ƙasa da sa'o'i 24.
Mutineers.
Wakilin BBC ta ce yadda aka riƙa yi musu sowa da jinjina tsakanin dandazon mutanen da suka taru domin ganin ficewarsu waɗannan mayaka, ana musu ganin sun ciri tuta. Mr. Prigozhin ya umarci mayakansa su dakatar da tattakin shiga birnin Moscow a ranar Asabar. Ya yi wannan sanarwa ne bayan wata tattaunawa da suka yi da shugaban Belarus Alexander Lukashenko. Fadar gwamnatin Rasha wato Kremlin ta sanar da cewa Mr. Prigozhin zai tafi Belarus ba tare da ya fuskanci tuhuma ba. Haka zalika mayakansa ba za a hukunta su ba. Kakakin gwamnati Dmitry Peskov ya ce gwamnatin Rasha ta jinjina masa game da rawar da ya taka a yaƙin Ukraine. Sannan kakakin ya ce sauran mayaƙan Wagner da babu su a wannan bore za a yi musu tayin shiga aikin sojin gwamnatin ƙasar.
So what you have is, in effect, a situation which
Wakilin BBC ya ce kusan ana iya cewa an yi amai an lashe ne, saboda kafin wannan lokaci a jiya Asabar shugaba Putin ya bayyana ƙungiyar Wagner a matsayin wadda ta ci amanar ƙasa da gargaɗin hukunci mai tsanani a kanta. An soma jefa ƙuri'a a babban zaɓen shugaban ƙasar Girka zagaye na biyu bayan zaɓen farko wata guda da 'yan kwanaki da suka gabata. Jam'iyyar NDP wato NDP da ke kan gaba na fatan samun rinjaye a wannan karan bayan gaza cimma adadin da ake buƙata a cikin watan Mayu. Inganta tattalin arziki shine kusan abin da ya fi ɗaukar hankali duk wani mai kaɗa ƙuri'a a Girka. Shugaban jam'iyyar NDP mai ra'ayin mazan jiya Kyriakos Mitsotakis ya alkawarta rage kuɗaɗen haraji da ƙara albashi.
But Syriza won just 20% of the vote last month.
Wakilin BBC yake sai dai babban abokin hamayarsa mai matsakaicin ra'ayi a jam'iyyar Syriza kashi 20 cikin 100 ya samu na ƙuri'un da aka kaɗa a watan da ya gabata. Gangamin yaƙin neman zaɓe ya riƙa daga ayar tambayoyi kan batun bakin haure bayan nutsewar jirgin ruwa a gabar tekun ƙasar ɗauke da ɗaruruwan mutane da ake kyautata zaton duk sun mutu a cikin wannan watan. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Adadi mai yawa na maniyyata aikin hajjin bana sun taru a birnin Makka na Saudiya domin soma aikin hajjin bana. Ana gudanar da aikin hajjin na bana ne a karon farko tun bayan shekara ta 2019 ba tare da dokokin korona ba. Ana sa ran kafa tarihi inda maniyyata sama da miliyan 2 daga ƙasashen duniya 160 za su sauke farali a bana. Dubun dubatan maniyyata na ta gudanar da ɗawafi da sauran ayyuka na ibada a masallacin harami. Ana dai buƙatar kowane musulmi mai hali ya gudanar da aikin hajji aƙalla sau guda a rayuwarsa, abin da ya sa mutane da dama ke tanadin kuɗi ko adashin gata domin sauke wannan farali. Pakistan ta gayyaci jami'in diflomasiyyar India da ke ƙasar ta kan zargin keta dokokin tsagaita wuta a yankin Kashmir da ake tafka rikici a kai. Gwamnatin Islamabad ta ce sojojin India sun buɗe wuta da gangan kan wasu makiyaya inda suka kashe mutum biyu da jikata guda. Zargin da ofishin harkokin wajen India ya musanta. Ofishin ya ce jami'an tsaro sun yi harbi ne kan wasu 'yan Pakistan uku da suka yi ƙoƙarin tsallaka iyakar da aka shata layi tsakanin su. Pakistan da India kowanne na ikirarin ita ke da Kashmir, inda kowa ke iko da rabin yankin.
Wannan shine karo na farko da ake samun irin wannan tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta shekaru 2 da suka gabata. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu shiga rahotanni inda za mu soma daga Saliyo. Al'ummar Saliyo na dakon sakamakon zaɓen gama gari bayan yaƙin neman zaɓe mai cike da tashin hankali. In takara 12 ne ke kalubalantar shugaba mai ci Julius Maada Bio wanda ke neman wa'adi na biyu. Babban abokin hamayyarsa shine shugaban jam'iyyar All People's Congress wato Samura Kamara wanda ya sha kayi a zaɓen shekara ta 2018 da aka bayyana Mr. Bio a matsayin wanda ya yi nasara. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Masu kada kuri'a sun fi kwansu da kwarkwatansu domin kada kuri'a a zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisar dokoki da kuma ƙananan hukumomi na ƙasar Saliyo. Sun shaida BBC cewa zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana, duk da cewa an samu wurare da dama da ba a fara zaɓen akan lokaci ba. Haka kuma an riƙa nuna damuwa akan yiwuwar samun tashin hankali bayan taho gamar da aka yi tsakanin 'yan sanda da magoya bayan 'yan hamayya a ranar Laraba da ta gabata, inda 'yan hamayya sun zargin cewa 'yan sanda sun harbe ɗaya daga cikin magoya bayan su. Ko da yake zargi ne da 'yan sandan suka musanta. Sai dai jagoran 'yan hamayya ya yi zargin an yi maguɗi tare da hana masu kaɗa kuri'a yin zaɓe a wasu yankunan ƙasar a jiya Asabar. Amma tun farko hukumar zaɓe ta nanata cewa sun ɗauki matakan da za su tabbatar cewa an gudanar da zaɓe mai inganci. An dai gudanar da zaɓen ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da koma bayan tattalin arziki da tsadar rayuwa da rarrabuwar kawuna tsakanin al'umma. Sai dai wasu 'yan Saliyo sun ce fatansu shine a samu gagarumin sauyi a cikin ƙasar da yadda za a samar musu da guraben ayyuka tare da bunƙasa fannin ilimi da kiwon lafiya da kuma samar musu da wadataccen abinci. Wannan shine karo na biyar da aka gudanar da zaɓe a ƙasar tun bayan yaƙin basasar da ya zo ƙarshe a shekarar 2002. Yaƙin da aka shafe tsawon shekaru 11 ya yi sanadin mutuwar kimanin mutum 50,000. Sai dai ƙungiyoyin farar hula sun ce ƙasar na da al'adar gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta ce ta yi nasarar kama dilolin ƙwaya 1,064 a jihar Kano, tare da kama tan 7.5 na miyagun ƙwayoyi tsakanin watan Yunin bara zuwa bana. Hukumar ta bayyana haka ne cikin wani rahoto da ta fitar albarkacin makon da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da ta'ammali da ƙwayoyi a duniya. Jihar Kano da ke arewacin Najeriya na kan gaba a cikin jihohin da suka fi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Hukumar NDLEA ta jihar ta ce daga cikin waɗanda ta kama har da mata da ƙananan yara. Ga ƙarin bayani da shugaban hukumar ta jihar Kano Abubakar Idris Ahmad ya yi wa Awal Ahmad Janyau.
Daga bara zuwa bana watan Yuni. Mun samu nasarar cafke ba wai masu sha ba, a ainihin diloli wanda suke sai da waɗannan miyagun ƙwayoyi har kimanin 1,064. Kuma a cikin wannan yawan sannan mutane 1,001 mazaje ne, sannan mutane 63 mata a wani lokacin. Sannan kuma mun samu nasara wajen ƙwace miyagun ƙwayoyi daga wajen masu dillancin ta ko safaranta wanda ya kai kimanin kilogram 7,530.82, watan kusan ton 7.5 kenan muka samu.
To wace nau'in ƙwaya ce tafi yawa cikin waɗanda kuka kama?
Wanda ya fi yawa ita ce tabar wiwi, wanda mun samu kilogram 5,228 da ɗan burbuɗi. Sannan kuma sauran abunan nau'in ƙwayoyi wanda ake shan su irin su tramadol, su retinol da sauransu dai haka, su kuma kilogram 2,096. To sannan ita kuma hodar cocaine mun samu kilogram 47, sannan kuma heroin shi ma kilogram 65.
Ka yi maganar maza kusan sama da 1,000 da mata haka, kamar 'yan shekaru nawa ne?
To yawanci waɗannan masu laifuffuka dama manyan laifi da ake kama su yawanci mutane wanda suka kai shekaru 18, yawanci suka kai har Shekara 52 haka waɗanda da muka samu kenan. Amma akwai waɗanda su kuma ba sa cikin wannan kashi ɗin. Su ne waɗanda muka je muka yi kamar wuraren da ake shi kuma daba-daba ce wadda ake sha ko ta amali da waɗannan miyagun ƙwayoyi wajen shan su. Shi ne yawanci za ka samu mun samu har da ƙananan yara wanda za ka samu shekarunsu har ya fi ƙasa zuwa wajen shekara 13, 14, mun same su da dama a cikin irin wannan.
Daga cikin dilolin nan da kuka kama, ko akwai waɗanda aka zartarwa hukunci ko aka gabatar da su kotu?
Eh, ai duk waɗannan wanda ka ji mai magana su a saman nan, to waɗanda suka je wanda aka gabatar da su a gaban kotu ne.
Akwai wanda aka yanke wa hukunci?
Kwarai da gaske, akwai mutane 111 wanda aka yanke musu wannan hukunci. Sannan kuma akwai mutane ko cases guda 126 wanda suna nan suna
Suna jiran shari'a kenan. To kamar alƙaluman sun ƙaru ne a bana fiye da na bara koko sun ragu ne?
Eh, alhamdulillah, alƙaluma sun ƙaru wajen kamu. Alƙaluma sun ƙaru ne gaskiya.
Don haka matsalar na ci gaba da ƙaruwa kenan.
A'a, ba za a iya cewa na ci gaba da karuwa ba. Abin da za mu iya gani ta wannan hanyar shine yana raguwa saboda ana cire su daga cikin al'umma. So ba matsalan ba, sai dai a ce yawan mutanen da aka kama kamar ya karu.
Shugaban hukumar NDLEA a jihar Kano, Abubakar Idris Ahmad kenan. To idan muka je jamhuriyar Nijar kuma, ko in ce daga Saudiya, jirgin ƙarshe na maniyyatan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ya isa ƙasar Saudiya, kuma baki ɗaya mutane 15,891 ne za su yi aikin hajjin na bana daga Nijar. Sai dai akwai wasu mutane da dama da ba za su je aikin hajjin ba duk da cewa sun zuba kuɗinsu ga wasu kamfanoni na shirya aikin hajji da umara. Daga Makka ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Jirgin kamfanin Max Air ne ya kwaso sauran mutanen da suka rage a jerin mahajjatan ƙasar ta jamhuriyar Nijar zuwa ƙasa mai tsarki, waɗanda ke zaman cikamakon alhazai 15,891 na adadin da ƙasar ta Saudiya ta warewa Nijar kin domin sauke farali a wannan shekara ta 2023. Shugaban hukumar shirya aikin hajji da umara ta ƙasa, Alhaji Ibrahim Kai Gama ne ya sanar da kammala wannan aiki na kwasar alhazan bayan ya yi godiya ta musamman ga kamfanin na Max Air, wanda shine ya amince ya kwaso sauran maniyatan da aka baro, yana cewa.
Duk 'yan haji na bana sun shigo kasan Arabi Saudit. Abin da ya saura su kuma na ba da labari sabon sanarwa cewa wannan mutanen su man Allah da cikin awowi masu zuwa su zo insha Allah kasan Saudiya. Muna da alhaji 15,891, don kuma dukkan su alharin da sun zo shigo garin nan. Mu abin kan lura da shi shine wanda dai watakin da aka bamu na 15,891 duk mun same su.
Shi kuma wakilin kamfanin na jirgin Max Air a Niger, Honorable Bukar Sani Zilli, bayan tashin jirgin na ƙarshe ya ma manema labarai bayani a Yamai, yana cewa.
In ba da Allah Ubangiji ya sa ba, gwamnati ta tambaya mu zo mu ɗauki waɗanga mutane, ina za su shiga? Babu wani wanda zai zo ya ɗauke su. Saboda mun riga mai aiki mun kare abin da aka ba mun kare da kwana 10, abin da muka ce muna ƙara 18 ga wata mun kare 16 ga wata. In mutum 10 ne aka ba mu mun kai shi, har wa'anda ba na Max Air ba mun ɗauka. Mu zawa muka yi shara saboda nauyi yana bisa kan gwamnati. Gwamnati ta dibi ko mutum guda ne ka a bar shi. Jirgi tangame mai wuri 560 aka zo ake jira, sai 214.
Sai dai in ji Ibrahim Kai Gama, ba ta tsaya nan ba. Mutanen da suka biya kuɗi kuma ba su samu visa ba ta dalilin wasu matsaloli daga kamfanonin hajji da umarar da suka zuba wa kuɗi suna da yawa. Bayan ya ba su haƙuri, ya kuma ƙara da cewa warware wannan matsala sai bayan an koma gida.
Alhazan Nijar ba su samu biza suna da yawa. Suna da yawa wanda ba samu biza ba, kuma abin mamaki akwai wanda ma sun biya kuɗin su ba samu biza ba. To wannan zancen nan ba wurin shi bane, mu za mu yi aiki da wanda suke nan, wanda Allah ya kawo, kuma wanda Allah bai sa suka zo ba sai su haƙura har baɗin Allah kai mu. Kuma in akwai magana can ƙasa, tunda sai an koma gida za a yi shi insha Allah.
A ci gaba da shirye-shirye fita aikin hajjin na bana, shugaban hukumar ta COHO ya gana da tawagar ma'aikatan Nijar da suka zo domin kula da 'yan ƙasar kusan su 16,000 a ƙoƙarin hukumar na inganta rayuwar alhazan a ƙasa mai tsarki, musamman ma a Mina da Arfa. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Makkatul Mukarrama.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar.
Bakwai saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To a cikin shirin an ji cewa al'ummar Saliyo na dakon sakamakon zaɓen gama gari bayan yaƙi neman zaɓe mai cike da tashin hankali. Yanzu kuma sai filin mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa.
Shirin mu tattauna.
Sumayya Ibrahim Yusuf ke farin cikin kasancewa da mai sauraro cikin shirin mu tattauna na wannan makon. Inda a makon da ya gabata kun ji tattaunawar mu da wasu masoya kan abin da ya shafi ingantacciyar alaƙa mai cike da ƙoshin lafiya. A wannan makon ma za mu kasance tare da wasu masoyan. Sai in ce wa mai sauraro ya gyara zama, ya yi sauraro lafiya.
Sunana Minal Ahmad, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina sauraron shirin mu tattauna.
Kai Jamilu, gaskiya ka haɗu mutum na. Kai ba ga yadda 'yan mata da samari kowa ke son mu'amala da kai ba ne?
Ai daga yadda kake ɗaukar wankanka da kuma irin fasalin jikinka, komai tsaf tsaf 100%. Abin da idanunku suka nuna muku kenan, waɗanda kuma ba ku gani ba fa.
Kamar me da me kenan?
Kamar shan magani kowace rana har ƙarshen rayuwarka, babu tsallake rana ko guda ɗaya kuma. Sannan kuma ka riƙa gwada garkuwar jikinka duk bayan wata 4, saboda idan ƙarfin garkuwan ya ragu ya kai wani mataki za a iya samun matsala. Sannan kuma da wuya ka samu tsayayyar budurwa saboda za ka sanar da ita halin da kake ciki. Da zan iya mai da hannun agogo baya zuwa shekara 10 da suka gabata, cikin wancan banɗakin na gidan club.
Kwaroron roba kuma? Share kawai.
Da kuwa na yi amfani da kororon roba duk da irin zaƙuwar da yarinyar can ta yi, da yanzu ban kamu da cutar HIV ba. Amma wannan ƙwayar HIV tana dakushe rayuwarka. Kar ku zama daƙiƙai kamar yadda nake a baya. A koda yaushe ku yi amfani da kororon roba, yana ba da ma'ana sosai.
Ku zo mu tattauna.
Lokaci yayi da za mu tattauna.
To yanzu a masoyanmu na uku, za mu so ku duba takardar da ke hannunku sai ku faɗa mana sunan da ke jikin takardar.
Sunana Habibu Ibrahim, sunan da ke a ƙasa shine Umar M. Sharif.
To DJ Kaji, za mu so ka sake mana waƙar Umar M. Sharif wanda da shi za su tarshe wato na masoya, kuma mune muku barka da kasancewa waɗannan jajayen kujeru. Ina fata dai ba kwa jin ɗumin kujerar.
Kujerar bata da ɗumi, sanyi kawai da jita.
To ke kuma fa, bari mu ji daga bakin ki, ke kuma fa.
Don kujeran tana da daɗin zama dai.
To yanzu ga tambayoyinmu a hannu, amma kamar kowaɗanne masoya da suka kasance tare da mu sun fara ne da amsa mana tambayar kan cewa menene ingantacciyar alaƙa wacce ke cike da ƙoshin lafiya. Ku cire mana mutum ɗaya a cikin ku wanda zai ba mu amsar wannan tambayar.
Na ci girma na ban mata ta ansa.
To ya ce ya ci girma ya bar miki ki amsa.
To ingantaccen alaƙa yana buƙatar ya zamana kuna tsoron Allah, sannan kuma ya zamana cewa ku biyun kun san abin da ya kamata, kuma ko me ya zo muku za ku iya overcoming, za ku iya solving shi ku kaɗai ba sai wani ya shiga ciki ba.
Wato alaƙar da za a ci a cinye ba tare da kowa ya san me ake ciki ba.
Eh, haka yake sosai ma kuwa.
To yanzu barin garzayo kanka kai kuma. Ka fito za ka je wurin budurwar ka zance. Ba ka da ko sisi. Sai wata ta yi maka tayin soyayya za ta baka naira miliyan 100. Kana ga za ka iya karɓa ka haƙura da soyayyan budurwar nan taka?
Gaskiya ba zan iya ba.
A, ya naga kuna ihu. Ai gaskiya ya faɗa, shi ra'ayinsa ya faɗa.
Gaskiya ba zan iya ba, saboda already mun riga mun yarda da junanmu kuma mun ɗaukan ma kanmu alƙawari. To gaskiya ba zan iya yaudarar ta ba gaskiya in anshi wannan kuɗi, sai dai in ce ta yi haƙuri.
To, mun ji wannan amsar. To, bari mu je ga tambaya ta gaba. Tambayar za mu miƙo ta gare ki. Idan aka ce Habibu ya fito takara, maybe yana neman gwamna ko kuma shugaban ƙasar Najeriya, sai kuma aka ce wanki shi ma ya fito takara. Takarar kujera ɗaya suke yi shi da Habibu. Shin za mu so ki faɗa mana wa za ki zaɓa a cikinsu? Masoyi za ki zaɓa Habibu ko kuma wanki za ki zaɓa?
Eh to, duk da dai ina son shi, amma kuma Cancanta ake bi.
Sai kin fito da guda ɗaya.
A ce dukkan su biyun sun cancanta, kawai ki zaɓi guda ɗaya.
Dukansu biyun sun cancanta. In za a bani dama ma a ce in zaɓa dukansu lafiya.
Guda ɗaya tal.
Eh. Ai bani da yaya, na zaɓi masoyi.
Sumayya?
Na.
Anya?
Wannan dai magana ce a dunkule, ba ta da yaya, ta zaɓi masoyi.
To shi kenan, mu bari a haka.
Ya burin da ke cikin rai, birni na ruhin ki in zamo sarki. Taka karagar so ana yi min fada har da kakaki. Karki aje wato na ki sare na zamo masoyinki. Ki nazari da shukar gona in ta yi kyau akwai taki. Na raka tambaran soyayya ke ce nake wa taki. Na kulle zuciya sake sake ba na barin ta dudanki. Ki zan mata wayan zan mana ki sirri na kwanci zai miƙe. Ko a ina kike ana da in ke kira da zan sa kai.
Ina sauraron shirin Mu Tattauna. Abin sauraro na.
To sai kuma a tambaya ta gaba, Ahmad muje.
Ok, to akwai wani pet name da kuke kiran junanku kai da ita na soyayya, so wannan boyayyen sunayen muke so mu sani.
Kamar yanzu misali, da safe in na kira ta zan iya cewa, "Ƙauna, kin tashi lafiya?" Idan da rana ne haka kuma zan iya kiranta da takwarata, kasance cewa suna na me masoyi, to haka ke da masoyiya ta ce kenan. Da yamma kuma zan iya cewa matata. Ba sunan da ba zan iya kiranta da shi ba.
Haƙƙun, to bari mu ji nata ɓangaren.
To, mun karkato.
To da safe in ya kira ni ina ce mishi, "Baby na, ka tashi lafiya?" Da rana kuma ina ce mishi baban yara saboda yana son yara. Da daddare kuma ina ce mishi darling.
Kai, irin darling ɗin nan, kin gane irin.
Wato sai da ta fitar da kalkala. To bari mu je ga tambayar mu ta gaba. Shin me ya fara jan hankalinki game da shi?
Eh to, farko abin da ya fara jan hankalina da shi shiga ta kamala. Na biyu yana da addini kuma ya san me yake yi.
To yanzu bari mu je ga tambaya ta gaba.
Ko za ki iya gaya mana a wa'anne wurare ake karɓan rigakafin COVID-19?
Eh to, COVID-19 office ne kawai inda zaka je su yi maka.
Ok, to. Shin kuna ganin karɓar rigakafin COVID-19 zai iya kare ku daga cutar?
Eh, gaskiya rigakafin cutar COVID-19 zai kare mutane sosai. Yana da amfani sosai a yi ta.
To kusan dai zan iya cewa yanzu bai fi mu ɗauki tambaya ɗaya zuwa biyu ba inda za mu ƙarƙare tambayoyin namu. To tambaya ta gaba, za mu so ku faɗa mana a cikin ku, sai ku zaɓi mutum ɗaya da zai yi mana bayani ta wasu hanyoyi ne mutum zai iya kare kanshi daga kamuwa da HIV.
So mutum zai iya kare kanshi ta amfani da abubuwa kamar su reza haka, sai kuma idan ka je asibiti maybe wurin ƙarin jini, ko da kai baka da lafiya, wanda zai sa a ƙara maka jinin ya tabbatar cewa jinin mai inganci ne kuma mai lafiya aka samu jinin daga wurin shi.
To kusan tambayan da za mu ɗauka na ƙarshe kenan, ko menene fahimtar ku, ko in ce me kuka sani game da HPV?
HPV wata cuta ce wadda take ake kamuwa da ita irin wajen toilet infection haka ko kuma saduwa da mace haka. Ana yaɗa ta ne ta nan wajejen.
Kafin su koma gurin zaman su, za mu so ku tafa musu saboda amsa waɗannan tambayoyin da suka yi. DJ, za mu so ka sakar mana waƙa kamar yadda suka taho nan ma su koma suna ɗan tattakawa suna rausayawa.
Rabu da kai samsam ni dai ba zan iya ba. Ce da ni komai ni dai ba zan iya ba. So idan ya kai so bai ki fassara ba. Inda kai dama na ban ki alfahar ba. Murmushin fuskar ka ta ishe ni komai. Zuciya ta kai ɗaya ta ba mukamai. Tafi da ni birnin so kai da shan kalamai. Godiya na yi gun sarkin ƙasa da sammai.
Ke daban ce kuma ke sarauniya ce.
Sunana Minal Ahmad, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina sauraron shirin Mu Tattauna.
In asirce zuciya ta kai ce, ki ba ni dama yin da zuciyata, ba ni dama yin da zuciya.
Yanzu za Za mu koma ɓangaren ƙwararrunmu inda za mu gayyato su. Amsoshi da tambayoyin nan da matasanmu suka yi, a nan ne za mu ji. Zan fara da gayyatar Hajiya Sahura, wacce ƙwararriya ce a abin da ya shafi rigakafi.
To, ni sunana Sahura Muhammad, ni ce jami'a wacce take kula da alluran rigakafi a jihar Katsina. A kusan a jihar Katsina muna da asibitoci 1,636, wanda duka cikin waɗannan asibitoci ana gudanar da alluran rigakafin COVID-19. A lokacin da muke gangami kuma, banda asibitoci, akwai wurare daban-daban, kasuwanni, wuraren tashar mota, wurare daban-daban inda mutane ke taruwa. A nan wurin ma'aikatanmu suna zuwa suna gudanar da allurar rigakafin ita COVID-19. Sannan human papilloma virus da a turance a wata ƙwayar cuta ce wadda take haddasa abin da ake ce masa cervical cancer. Yana jaddada cervical cancer ne a macen da ta ɗauki wasu shekaru. A iyayenmu mata ya kamata su je asibitocinmu, duka manyan asibitocin nan da muke da su, kowace mace mu ba ta shawara ta je a duba bakin mahaifanta, a auna bakin mahaifanta a gani shin tana da wannan cutar na koko ba ta da shi. Yin awon yana ɗaya daga cikin rigakafi.
Daga bisani ita ma Hajiya Zainab ina gayyatan ta ta fito. Ita kuma ƙwararriya ce a fannin abin da ya shafi HIV, wanda ita ma ta ji tambayoyin da aka yi, ta kuma ji amsoshin da matasan mu suka bayar, inda mun yi magana kan cewa a bayyana hanyoyin da matasa za su bi domin kare kai daga HIV.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Sharif Abdulkadir. Ina aiki da Agency for the Control of HIV AIDS na Katsina State. Hanyoyin guda uku ne. In dai mutum ya bi hanyoyin nan guda uku, in Allah ya yarda ba zai samu HIV ba. A turance ABC. A stand for abstinence. Mutum kwata-kwata kai ya je ma zinace-zinace. Idan kuma ka ga baka iya tsaya ma wannan, sai aka ce B, be faithful. Ba ta kan me, ku aminta da juna. Aminci da juna ku yayin nihin kun ba juna amana, kun tabbatar cewa ni Muhammad na tsaya ma Fatima, Fatima kaɗai ce matata ko kuma Fatima kaɗai ce abokiyar mu'amalata. Sannan idan duk wannan ya gagara, ba mu ce aje ba saboda ku yara ne, amma abin ya zama ilimi ne, dole a baku shi. Shine C, shine condom use, wata amfani da kororon roba. To idan ya zama dole, to yi amfani da kororon roba.
Na gane matsalar.
Ni ma matsala ta ce.
Na gane maganar.
Ni ma magana ta ce.
Ni na maje Nura.
To da haka shirin na wannan makon ya kawo ƙarshe. Idan har mai sauraro ya kasance da mu mako mai zuwa, zai ji mu ɗauke da ci gaban shirin. Sumayya Ibrahim Yusuf ke fatan kasancewa tare da ku mako mai zuwa.
Mu Tattauna shiri ne na BBC Media Action Nigeria.
Madalla, an gaishe ki Sumayya. Akwai tanadin da aka yi wa alhazan Najeriya da ke shirin Mashaa'ir daga birnin Makka a shafinmu na bbchausa.com. Sai a je a karanta. Akwai kuma labaran da ke cewa yadda girman halittar mamana ke hana ni sakewa. Akwai Manchester City na son Hakimi, sai ƙungiyoyin Premier da ke rububin Osimhen. Akwai waiwaye da muka yi kan naɗa manyan hafsoshin tsaro da sanya dokar ta ɓaci kan satar waya a Kano. To duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci da Raliya Zubairu ta haɗa mana, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin ke cewa ku huta lafiya.